Mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu bibiyan mu, masu kallon mu, kafin mu je hutun rabin lokaci, idan ba a mance ba, muna bayanin ma'anonin ayoyin nan da muka karanta, inda za mu tashi yanzu wallazina kafaru bi ayatillah, wato wanda suka kafircewa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi, wato suna ganin babu ma tashin alƙiyama ko haɗuwa da shi. Ula'ika yasu min rahmati wa ula'ika lahum azabun alim. Waɗannan su ne suka yanke tsammani daga rahama na, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wato ba za su samu rahama Allah ba, sannan kuma suna da azaba mai raɗaɗi, mai tsanani. Malamai sun yi saɓani cewa waɗannan maganganu duka suna cikin wa'azin da Annabi Ibrahim ya yi mutanensa ko kau. Wasu suka ce eh, duka suna cikin wa'azin da ya yi mutanensa, har inda suka zo suka ba shi ansa, fa ma kana jawaba qaumihi. Zancen farko kenan. Ibn Kathir ya yi isharar wannan mas'ala da sauran wanda suka yi rubuce-rubuce akan tafsiri. Zance na biyu cewa wannan wa'azin Annabi Ibrahim da ya yi ma mutanensa ya tuƙe ne inda Allah yake cewa fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la ilaihi turja'un. Daga wannan wa in tukadhibu faqad kadhaba umamun min qablikum, wannan sabon zance ne ake fuskantar da shi ga wanda suka yi wato rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har zuwa ayan nan da muka tuƙe yanzu a kanta. To sai ya kasance fama kana jawaba qaumihi, wannan shine jawabin mutanen Annabi Ibrahim kenan lokacin da ya musu wa'azi. To sai ya kasance wannan jumla ce i'tiradiyya, ana takdirinta. To amma a ka'ida na wajen malamai shine a ba a takdiri na jumla in dai ba da lalura ba, illa idza kana hunaka daruratun tujibu taqdir. Al-asl fil kalam asl adam at-taqdir, illa idza wujida ad-darura tujibu dhalika. To shi yasa aka rinjaye da cewa dukkan waɗannan maganganu duka wa'azi ne da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ma mutanensa. To da ƙarshe bayan ya masu wa'azi, ga ansan da suka ba da, fama kana jawaba qaumihi illa an qalu iqtulu aw harriquhu. Ansan da suka ba da shine wato ku kama shi, ku kashe shi, sannan ku ƙona shi. Da suka yi niyyar haka, sai Allah subhanahu wataala ya tsamar da shi, fa anjahu Allahu minan nar, daga wannan wutan da suka hasa. Tunda sun hasa wuta ne, suka ce a tura shi ciki. Suna tura shi wannan wutan, me Allah ya ce ma wutan? Allah ya ma wutan nan umarni, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wato ki zama mai sanyi, wato abu mai sanyi, sannan mai aminci gawa ga Annabi Ibrahim. Wa aradu bihi kayfa faja'alnahum al-akhsarin wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Inna fi dhalika, game dai da wannan abin da suka aikata maimunin, to la ayatin, ayoyi ne da kuma abin da Allah ya masu. Sun yi niyyar hallakar da shi, har sun hasa wuta, gashi suna gani, amma Allah ya mai da wannan wutan wato abu mai sanyi, wato akasin zafin, kuma ya ce ki kasance mai aminci gare shi. To kaga inda a ce akwai abin nan, ya gamata su yi imani. Wannan kawai abin da ya faru, sun tura sun ga ya fito normal, babu wani abin da ya same shi. Kaga wannan ya gamata san cewa Allah mai iko ne akan komai. Wato wannan aya ce ga mutane waɗanda suke masu yin imani, idan Allah ya ƙaddaro musu da imani. Waɗannan ma'anonin ayoyin da muka karanta kenan a dunkule. Sai kaɗan daga cikin hukunce-hukuncensu ta ɓangaren abin da ya shafi tajwidinsu da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu. Da Allah yake cewa qul siru fil ard, wannan ra'un ana siranta ta siru a riwaya ta Warsh, Hafsa kuma yana kaurarawa qul siru fil ard. Wannan fil ard a nan Hafsa yana tahqiq, Warsh kuma yana annaqlu. Mun yi bayanin cewa annaqlu a yana faruwa ne duk inda aka samu harafi mai ɗauri ya zo a ƙarshen kalima, sannan ya zo sahihi mai lafiya ba mai ciwo ba. Asalin wannan kalmar al daban, ar daban. Idan muka ce al ar, al ard, kun ga al harafin ƙarshe menene? Lamun. Sannan sahihiya ce ta zo a ƙarshen kalma. To sai mu ciro wasalin hamza, sai mu bai wa lamun, sai mu ce qul siru fi lardi. Lardi wannan shi ake kira annaqlu a wajen wato qurra'u. Shi yasa ash-Shatibi ya ishara haka, wa harrik liwarshin kulla sakinin Nakhirin sahihin bi shakl al-hamzi wa hadithu mushila. Fanzuru kaifa ba da al-khalqa. Wannan khalqa qalqala ce wadda take ta zo a ƙarshen kalima. Kuma a ƙa'ida idan ƙalƙala ta zo ƙarshen kalma ana bayyanar da ita fiye da wadda ta zo a tsakiyar kalma. Ga wanda suke ganin kashe-kashen ƙalƙala suna kiranta ƙalƙalatul kubra wannan. Haka idan ta zo da shadda haqqo sai su ce akbar. To amma dai wannan duka istilahat ne na mutaakhiruna. Da akbar ɗin da kubura da sugura duka, wato ba za a ce akbar wai ta fi ƙarfi ba, a ce sai mutum ya ce haqqo sai ka ji wani sakci ya faru tsakani. Wannan kuskure ne a gaskiya. Wannan kuma yana cikin abin da muka yi isharan wanda suka yi rubuce-rubuce akan tajwidi na wannan zamanin, wato sun yi me sun kawo wannan istilahat ɗin. To amma dai a taƙaice duk harafin da ya zo za a tsaya a kan shi, za a yi masa ƙalƙala, to ƙalƙalansa ta fi bayyana fiye da wanda ya zo a tsakiyar kalima. Ina fata wadih. Shi yasa Ibn al-Jazari a cikin littafin Jazariya muqaddima ko muqaddama ya ce wa bayyinan muqalqalan in sakana wa in yakun fil waqfi kana abyana. Wato in yakun fil waqfi kamar nan ba da al khalqa qa, ana so a ji kalkalan ta fi bayyana fiye da a ce inda ta zo a tsakiyar kalma ne, to ita ba za ta bayyana ba kamar wadda ta zo a ƙarshen kalima. Thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Al-akhirah wannan warshi yana da naql tare da tarqiqin ra, mun yi bayani. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wannan shay wannan madda ce talin. Mun yi bayanin cewa maddul lin al-mahmus yana da fuska biyu warshu. In ma ya ja ta haraka huɗu, wato shay'in qadir, ko ya ja ta haraka shida shay'in qadir. Wannan shine fuskoki guda biyu na warshu duk inda maddul linil mahmuz ya zo. Amma inda a ce ba maddul linil mahmuz ba ne, inda a ce babu hamza a ciki kamar rabba hadhal bait da su khawf, to wannan a halin tsayawa ya yi musharaka da Hafsu, halin wucewa ma ya yi musharaka da Hafsu. Wanda shirin da ya gabata mun yi bayani akan sifatul lin da kuma wato yanda ake tabbaka ta, dalilin da yasa ake kiranta maddul lin ko sifatul lin. Duka mun yi cikakken bayani shirin da ya gabata. Yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha. Wannan maddodi wajibai ne. Warshi yana jan su haraka shida, sai Hafsu yana jan su haraka biyu, a haraka huɗu kai. Hafsu yana jan su haraka huɗu a tariqu Shatibiyya, shi kuma Warshu yana jan su haraka shida. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Haka wa ma antum, wannan maddul ja'iz ne wanda Warshu yana jan ta haraka shida, wajiba ce a wurin Warshu. Amma Hafsu a tariqu Shatibiyya yana jan ta haraka huɗu. Amma a tariqa ta irin Tayyibatun Nashri yana da ƙare-ƙare, yana da halastin jan maddul ja'iz haraka biyu ko haraka huɗu ko haraka biyar. Wannan daɗi ɗin na haraka biyu ɗin da biyar duka ba tariqu Shatibiyya ba ne, tariqu Tayyibatin Nashri ne. Wa ma lakum min dunillah, wannan idgham ne na shafawi ko mutamathilai ne, duka ana faɗa. Saɓanin malamai ne, min waliyyin wala nasir. Walladhina kafaru bi ayati llah wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati. Wannan maddodin duka Warshi yana jan su a haraka shida shida, amma Hafsun yana jan su a haraka huɗu. Wa ulaika lahum azabun alim, nan shi ma akwai annaqlu. Fama kana jawaba qaumihi, wannan sila ce tawila wato kubura, wanda Warshi yana jan ta haraka shida, shi kuma Hafsu wato yana jan ta haraka huɗu a tariqu Shatibiyya. Illa an qalu, wannan al-ikhfa'ul haqiqi ne. Kuma mun yi bayanin harufan ikhfa'ul haqiqi, sif za sana kam ja da shakhsun qad sama dum tayyiban zid fi tuqada zalima. Kowace kalma a wannan harafin farko na kowace kalma a harufan kalmomin nan guda 15, wato Warshi yana ana tabbatar da ikhfa na haqiqi yayin da suka zo bayan nunin ɗaurariya ko faɗuwar sulla guda biyu. Kuma a ƙa'ida dabit wajen ikhfa'i alhaqiqi, saboda da dama daga cikin mutane suna kuskure wajen al-ikhfa, sai ka ga mutum yana yin gunna ko yana yin gunna yanda bata dace ba ko yana yin madda.
To a dabit ka'ida wajen ikhfa'i, duk harafin da mutum zai ikhfa'i ana so ya kusantar da wannan nunin zuwa ga gunnan, zuwa ga mai wannan harafin. Amma kashe-kashen da ake cewa wajen ta'un da dalun da ta'un, nunin ta fi nesanta daga me, daga izhari. Sai a ce wajen kafin da ƙafin nunin ta fi kusanta zuwa ga izhari, sai a ce sauran harufan suna 'yan tsaka-tsaki. Wannan duka a taksimai ne, wato rabe-rabe ne na malamai na shekarun wannan na baya-baya da suka zo. Shi yasa sanadiyan wanda suke riko da wannan kashe-kashen ikhfa'in sai ka ga suna madda yana bayyana, in kuntum, sai ka ga madda ta bayyana wajen ire-iren su ta'un, saboda ai an ce masu wai a wajen ta'un da ta'un da dalun za a nesantar da nunu, sai ka ga wajen ta'un ɗin ko wajen ta'un sai su nesantar da me a ta'un ɗin, sai ka ji wani madda ya bayyana. An gane? To a ka'ida kawai misali za ka yi wajen nan, fama kana jawaba qaumi illa an qalu iqtulu aw harriquhu fa anjahu Allah. An ja mutum ya kusanci jimin, in ku in kuntum in, sai mutum ya kusanci kafin, kuntum, ya kusanci mai harafin ta'un. Duk harafin da za ka yi ikhfa'i za ka kusance bayan ka yi gunna, za ka karkatar da gunnan nan zuwa ga mafitan wato wannan harafin. Amma a ce wajen ta'un da dalun da ta'un a nesantar da nunun, wannan a kashe-kashe ne na mutanen da suka zo a baya-baya wanda suka yi rubutu a wannan ɓangare. Allah ke cewa inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Warshi yana da ibdali a nan yu'minun, saboda kalmar yu'minun a hamza ɗin ta kasance fa'un lil kalima. Mun yi bayani kuma duk inda aka samu fa'un ta zo da ɗauri kuma ta kasance ita ce kalma, an samu hamza kai afwan ta zo da ɗauri kuma wannan hamzan ta kasance ita ce fa'un lil kalima, to warshi yana ibdalin wannan hamzan zuwa harful mad. Idan ya kasance abin da ya rigaye ta mai damma ne ya mai da ita wawun, idan abin da ya rigaye ta mai kasra ne ya mai da ita mai ya'un, idan abin da ya rigaye ta mai fata ne ya mai da ita alif. Wannan shine ƙa'ida. Amma akwai wasu kalmomi guda uku a cikin Alƙur'ani hamza ɗin ba fa'un lil kalima ba ne, ainun lil kalima ne, amma yana ibdalin su, shine da bi'ir da bi'sa da dhi'ibu, sai kuma kalmar ma'wa da istithna'i wanda baya ibdalinta. Kamar yadda Shatibi ya ce suwa jumlatul iwa'i wal wawu anhu illa fataha ithra dammi nahwu mu'ajjala. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ma abin da muka faɗa albarka kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.